Tashar Hausa Top TV. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a koda yaushe. Mun gode da kallon tashar Hausa Top TV.
Inspector Lukman, ka bar jin tsoro. Idan ma baka yi wannan aikin ba, zan sa mai gidanka, kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha, ya yi min wannan aikin.
Abin da nake tambayar ka shine, shin akwai wani abu ne na rashin jituwar kai ko kuma wata husuma da ta taɓa haɗa ka da shi mahaifin nata?
Ina maka murnar zagayowar ranar haihuwarka da kuma cika shekara ɗaya a matsayin sanata.
Kai, amma ku na yi farin ciki da murna.
Eh, ni ma zan so haka, distinguish. So amma na fi son a ce a yi haƙuri ta ƙarasa karatun, domin idan ta kammala karatun zai fi daidai da wani tanadi da na mata na musamman. Domin kuwa ita Hajiya ƙarama gaskiya na mata wani muhimmin tanadi mai muhimmanci a rayuwarta.
Wallahi ni takara ma ta sa na manta cewa kai kana nema ka zama sarki na. Akan wannan zaka biyo ni har gidan gona, kana so ka yi min wani zance?
Distinguish, bari in gaya maka wata magana ɗaya. Wallahi ni sanata Gambali zan gwada maka yadda ake darasin rayuwa. Sai na koya ma rayuwarka darasi. Na yi alƙawari sai na saka ka cikin kunci kamar yadda kake ƙoƙarin saka ni ko kuma ka saka ni. Zancen banza. Daga wannan rana duk wata alaƙa tsakanin ni da shi na yanke ta.
Daga nan sai me ya faru?
Sai na ci gaba da yaƙin neman zaɓe na, inda na canza akalata, na in canza wata jam'iyyar domin in gudanar da takarata yadda nake so. Na yi ƙoƙari duk yadda zan yi, al'amarin ya cutura. Na yi duk yadda zan yi in ɓata shi, ban yi nasara ba. Ƙarshe dai nasara na a kansa, na faɗi zaɓe, ya ƙara komawa akan kujerarsa, wanda al'amarin na shiga baƙin ciki da damuwa. Har kuɗi na dinga badawa domin a ɓata shi, a bisa har gida a ci mutuncinsa. Abin ya cutura.
Shin me alaƙar batar ka da yar shi wadda ake hasashen da za ka aure ta?
Me zai sa in cutar da baiwar Allah wadda babu ruwanta a cikin sabgar, bata san komai ba? Bilhassali ma ta shiga layin cikin layin masoyana. Ba zan iya ba.
To amma ka sha alwashin cewa za ka iya cin mutuncin shi kuma za ka jefa shi cikin masifa ta kowace hanya.
Eh, tabbas na ƙudur haka, kuma na yi dukkanin mai yiwuwa, domin duk inda na je kamfen sai na faɗi aibinsa kala-kala, da na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba.
Amma kuma ya gaya mana cewa kai ne mutum na farko wanda ka fara yi mishi jaje game da batan yashi, ma'ana fiyansi ɗinka.
Ba ni da masaniya akan haka. Kawai dai ni na san na yi masa jaje, kuma na san hakan ne ta ɗaya daga cikin manyan yaransa, Bahago dan Baffa.
Wa kenan?
Zan so ka yi makanka iyaka da sanin, ko kuma so ka sanin cewa wane ne Bahago dan Baffa. Domin kuwa Bahago dan Baffa shi ne sirrin siyasarsa, ni ma shi ne sirrin siyasata. Kai kanka ka yi taka tsantsan, wannan kujerar taka ba ta iyawa da shi.
Rayuwar Amina, Amina. Amina, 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 Amina.
Rayuwar Amina, Amina, oh, Amina. Rayuwar Amina, Amina.
Me ka ce sunanka?
Ibrahim Isa.
Ibrahim Isa. Junaidu! Junaidu!
Sa!
Ga wannan. Ka kai wa DCO ya sa hannu, ka je tare da shi. In ya sa hannu ka zo da shi kanta shi kayan shi ka sallame shi.
Okay, sir.
Yawwa, barka da zuwa.
Yau barka dai.
Ina gajiya? Lafiya lau.
Sunana Barista Bishir Aliyu daga James Williams Chambers.
Na.
Ni ne lauyan Honorable Sanata Gambali.
Ok, kai barista ne kenan.
Ni barista ne.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yawwa.
Wannan takarda ce da ke nuna amsar belinsa daga kotu.
Rayuwar Amina, Amina.
Tun daga wannan rana ban sake jin labarin 'yan gidanmu ba.
Sannan kuma ban san wanda ya sanya aka kawo ni gurin nan ba.
Ke ko menene labarin ki?
Na taso a rayuwana ni 'yar talakawa ce, iyayena ba su da nauyin da za su iya ɗaukan karatuna. A maƙwabtanmu akwai wani saurayi mai suna Uzaifa, shi ne ya ɗauki nauyin karatuna har na yi difloma. Kafin lokacin in kammala difloma, mahaifina ya yi min alƙawari duk wanda nake so shi zai bani shi in aura, ba zai min auren dole ba. Haka aka yi, na kawo mahaifina saurayina wanda nake so. Suka yi magana da shi da alƙawarin zai ba shi ni a matsayin in zama matar shi. Bayan mahaifina ya amsa musu zai ba da maganan aurena. Daga baya ne kuma Uzaifa ya bijiro min da maganan aurensa tare da tura iyayensa saboda su je su samu mahaifina su tambaye shi a maganan aurenmu da shi. Daga wannan lokacin da shi Uzaifa ya je ya samu babanmu ya bijiro masa da maganar aurena, bayan ni kuma daman ba mu taɓa haka da shi ba. Tun daga wannan lokacin da mahaifina ya misalta aurena da auren Uzaifa, tun daga wannan lokacin matsaloli suka fara takurawa rayuwana.
Me yake sa ki dariya ne?
Wallahi ba komai.
Kina ban mamaki. Abin da ya kusa insha Allah. Zan ga wanda zaki ɗauko mana.
Yaya Uzaifa, ai ni na daɗe da ɗauka. Kai kaɗai nake jira ka ɗauka.
Ki kwantar da hankalinki. Abin na kusa da ni insha Allah. Lokaci kawai ake jira ɗan kaɗan. Kawai sai a ɗauka.
Allah ya sa ka ɗauka mana kyakkyawa.
Kin san wacce zan ɗauko mana? Na tsaya na yi zaɓe ne ba zaɓen tumun dare ba. Daliliya ce. Yarinya ce son kowa ƙin wanda ya rasa.
To shikenan, Allah ya nuna mana lokaci.
Amin. Au dariya na baki?
Ni dai gashi kana yawan sa ni dariya, ni dai Allah ya sa kar wannan dariyar nawa ya ƙare.
To in dariyar ta ki ta ƙare ni kuma zan ɗauko ta dariyar sai in haɗa miki. Kin san wani bin ko? Dariyarki tana sa dariya ta dariya.
Rayuwa sai da haƙuri.
Yana burge ni sosai.
Wallahi ni yayi kunya nake ji.
Kunya kuma? Ni da nake so in kai ki wajen abokanai na in yi introducing ɗin ki in ce ga ai ba wani abun jin kunya ai.
Ni gaskiya ina jin kunya.
A'a, ki saki jikin ki kwantar da hankalinki.
Salamu alaikum.
Yau zai faga wanda na daɗe dama ina baka labari.
Salamu alaikum. Ke sha zaman ka. Zo mu je baby.
Zaman duniya, Sai da haƙuri, duk halin da ka samu kanka sai da haƙuri.
Tun ɗazu? Shikenan, na gode jika.
Kar kai zargin dan uwanka sai ka tabbata. Mu bi a hankali.
Kai aboki na zo da Allah.
Rayuwa.
A ina so da Allah ka shiga gidan nan ka yi wa Maryam magana. Ce mata ina jira ta da Allah. Ce ina jira ta tun ɗazu da Allah.
Rayuwa, rayuwa, rayuwa.
Khadija, Hafsat, ina Hafsat ne? Da Allah a haɗo kayan wanke-wanken na a zo a yi wanke-wanke ko? A ɗakin duk ba sauran wasu ne?
Ka je ka ce ba ta nan.
Subhanallahi, Maryam kuma yau? Ke da Huzaifan naki? Ke kuma ke ce da wannan magana? Ban taɓa jin kin faɗa irin haka ba, ku da wasa akan shi.
So nake fita daga rayuwana saboda rayuwarsa kamar barazana ne a cikin rayuwana na duniya.
To, ni dai ban taɓa tunanin zaki faɗa haka ba. Kurin da yake ban san me tsakanin ku ba zan shiga ba ni, ba zan ce komai ba, amma fa kitson ki yayi kyau.
Ba ta nan? Wannan wani irin abu ne haka? Tun ɗazu kuma na kira ta a waya almost 3 times.
Da Allah bai baka ba, babu wani da zai iya baka sai da haƙuri.
Huzaifa, me ya faru?
Anti, ni ba na son yawan surutu yau ɗin nan. Ba na son yawan surutu kwata-kwata anti wallahi.
Me aka yi? Me yake damun ka to?
Anti, na ce ba na son yawan surutu.
Rayuwa sai da haƙuri. Rayuwa, rayuwa.
To, ko me ya faru da shi?
Rayuwa sai da haƙuri. Zaman duniya sai da haƙuri. Duk halin da ka samu kanka sai da haƙuri.
Ina ta tambayan ka me ya faru da kai, ka yi shiru ka ƙyale ni ka ƙi min magana. Me yake faruwa ne wai? Huzaifa, magana nake ma ka faɗa mana abin da ya same ka, kasancewar damuwarka duk ita ce tamu a gidan nan. A'a.
Ya Huzaifa, dan Allah me ke damun ka?
Huzaifa, ni abin da na sani a rayuwar duniya duk abin da ya samu ba da sanin Ubangiji. Kuma duk abin da haƙuri bai yi ba, rashin sa ba zai taɓa baka shi ba a rayuwa. Ka gane? Duk abin da ka rasa, wata rana za ka in mishi insha Allah. Dan Allah ka riƙa sa haƙuri a rayuwarka. Ka ji? O ina ma magana ka tafi? Ke bai faɗa miki komai ba?
To ni dai duk damuwar shi yana gaya ma, amma wannan ban san abin da yasa bai gaya min.
To, shikenan. Bari Alhajin ya zo. Wataƙila shi zai faɗa mashi, saboda ni dai na tambaye shi har yanzu nan bai bani ansa komai ba.
Gaskiya ya kamata dai saboda yana.
Mata.
Na?
Da Allah, ina ango yake ne?
Ok, ango? Gashi nan shi da amaryarsa a cikin mota suna jiran a gama haɗuwa su wuce wurin dinner.
Ok, ai ina son gan shi ne ai.
Ok.
Wane ne wannan kuma yake kuma sama?
Kai ka manta fa ranar farin cikin ka ne zai iya
Bari na je mu gaisa. Malam, lafiya? Kai ne angon? Confirm ni ne.
Tun daga wannan lokacin da na suma ban san ina nake ba, ban san ina rayuwa na yake ciki ba, sai lokacin da kika ga an jefo ni a nan. Ban yi tunanin Uzaifa zai min irin wannan abun a rayuwa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki haƙuri yar uwa. Insha Allah Allah zai fidda mu daga cikin wannan kuncin da muke ciki.
Yakwa rayuwar Amina me ifi burge ka ciki? To idan bako ne kai a wannan tashar, dan namun subscribing, dan yi jijjiga, dangwali ƙararrawa, sai ka taɓa mana like, rubuta mana abin da ya fi burge ka a cikin shirin Rayuwar Amina wanda Hausa Top suka ɗau nauyi. Mun gode.
Wanne malami kake ganin za mu ɗauko wajen fatin nan ya zo ya ragargaji lacca musamman akan ma'aurata?
Lokacin yake zama ustaz.
Abin nan fa na rana ɗaya ne.
Ka bari idan aka zo shiga shagalin nan sai a ɗauki kuɗi a baka.
Yanzu ina za mu je?
Jamila Makira.
A baiwa Allah, ko zan iya taimaka miki? Idan na ga uwa kin daɗe a rana.
Ka san ko ni matan aure ce?
Na haɗu da kamilalliyar mace.
Daga ganin mace tana tsaye a bakin hanya sai ka tsaya?
Na yi miki alƙawarin duk inda zaki je zan kai ki.
To duk wanda ya min alƙawari ko zai mutu sai ya cika min wannan alƙawarin wallahi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin ji na yi miki rantsuwa. Duk inda zaki je zan kai ki.
To me sai ka wani rantsewa?
Jamila Makira. Idan kaddara ta afkawa bawa, babu mai fitar da shi sai Allah. Haka idan rabonka ya tsaga ko na duka ne sai ka sha. Jamila Makira.
Idan kana ganin mata akan hanya baka tayawa, zaka wuce mata aurenka.
Tunda ka rantse ka je.
Baiwar Allah, baki gaya mana sunan naki ba.
Ni suna na Jamila Makira.
Yayi nauyi da yawa.
Amma ni ban ga aibun hakan ba.
Wannan sunan bai dace da ke ba kwata-kwata.
Haka kuke gani.
Tunda muka ɗauko ta ai ya kamata ka bari mu je mu sauke ta tukunna ko?
Ni zan shiga gida. Idan ka dawo ka mun magana.
Sanda ka ɗauki alƙawari bayan.
Sun haɗu da ƙaddararsu, sun kuma faɗa mawuyacin hali yayin da sukuni ya ƙaurace musu, duk a cikin shiri mai dogon zango na Jamila Makira.
Ni fa wallahi tallahi na shiga bala'i.
Ai bai kamata ka gaji ba.
Kakata ta rasu.
Ai sauƙi ya samu.
Ya fi na je jana'izar kakata?
Sai ka gama da uzuri na sannan ka je naka.
Biki na fi saura sati ɗaya.
Jamila Makira. Ku kasance da wannan shiri a cikin tashar Makira TV wanda zai fara zuwar muku ranar Juma'a 4 ga watan Disamba. Jamila Makira.
Ba kya gani na da shigar kamala?
Sha shisha.
Ina da wani babban uzuri ba a gabana.
Ban gane kana da uzuri ba.
Ai ni tunani na bai wuce na kai ki gida na ajiye ba, shi yasa.
Kana da babban uzuri amma ka ɗauko ni daga inda nake tsaye.
Kamfanin Brothers Point Multimedia ke sake gabatar muku da wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango. Shiryawa Alibek, mataimakin mai ba da umarni Bashir Jishare.
Malam ɗan gaya mun a
A ni ban zo da ATM.
Wannan kuma da na ciro a motar ka ya expire.
Labari tsarawa tare da ba da umarnin shirin Malam Aminu Asaraf.
Ai duk wanda zai ci abinci da shaidan dogon cokali ke samu.
Malam ban gane ba fa, na ga kana ta haɗa.